Ya kuma wannan zai tabbatar maka da cewa duk wayannan abubuwan da suke faruwa is a set off. A daidai wannan lokacin kaga na Masussuka ya tafi ina, ya je Kano, ya je hada rigima tsakanin Kiristoci da Musulmai. Kai, wato malam, Allah ya kyauta. Su Kiristoci daga wani waje sun yi bidiyo suna tabbatar da ana kashe Kiristoci. Ka gane abun fa, a Najeriya sun rura wutan abun. A lokacin kuma shugaban munafukai dan kwangila na Masussuka shi kuma ya shiga Kano, saboda Kano ita ce ake ganin tushen kaman cibiyar musulunci a ina, a arewa yanzu. Jihar da tafi kowace jiha population ɗin musulmai masu yawa. Shi kuma lokacin sai ya tafi Kano, wai ya je wai kawo zaman lafiya tsakanin Kiristoci da wa? Da musulmai. Ku kalli abin yadda yake. Daga can an kunno wuta, shi kuma ya shiga Kano ya je kunna wata sabuwar wutan. Sai maganan ya haɗu. Ai kaga dole Kiristocin gabashi su yadda, saboda me? Wayannan sun kunno fitina, suna cewa ana kashe su. Shi kuma wannan munafikin da sunan wai ambassador peace, wai shi ambassador peace ne, mutum jaki mara albarka, mara sanin ya kamata, irin wa, irin na Masussuka, wai shine da ɗauki wa ambassador peace, wai ya bashi na mene, wai na maganar zaman lafiya, wai ya shiga Kano ya je neman wai a zauna lafiya, wai har yana ishara wai da ana zaune lafiya a tsakanin wa, a tsakanin musulmi da Kirista. Sai da aka fara da'awa ta mene, wai sai da aka fara da'awan salafiya, da'awa ta me, ta izala, ta Ahlus sunna, kafin tukunna rigingimu suka fara afkuwa. Kaji munafiki, kaji munafiki, kaji zindiki. Wai sai da kungiyoyi suka bayyana irin su ƙungiyar izala da sauransu. To lissafi ya kunce maka. Waye shugaban ƙungiyar izala? Ka ce mun Sheikh Sama'ila Idris. Ba shi ba ne? Ba shi yayi creating ɗinta ba? Ya sa mata suna Sheikh Mahmud Gumi, ya ƙara mata. Sheikh Mahmud Gumi shi ba shugaban ƙungiyar izala ba ne, shi uba ne gare ta. Wanda suka kafa izala matasa ne, kuma Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, Abu Khuzaima, su suka yi gwagwarmaya. Wallahi na Masussuka baka mana adalci, baka yi adalci wa al'ummar musulmin Najeriya ba. Mu Ahlus sunna wallahi baka mana adalci ba. Shugaban ƙungiyar izalan nan da ya kafa wannan ƙungiya tsohon soja ne fa. Ya san yadda ake sarrafa bindiga, ya san yadda za a buɗe ta, ya san yadda za a haɗa ta, ya iya harbi, ya iya komi. Ko baka gane ba? Yana aikin soja ya kama wannan da'awan, ya zo daga baya bar aikin, ya sake aikin, ya zo ya kama da'awar domin ya wayar da kan al'ummar musulmi, ya aiki wa addininsa. Tsohon soja ne, ya ajiye aikin. Lokacin da suke da'awan nan sun fuskanci ƙalubale iri-iri, amma na rantse da Allah hukumar Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da harbin wani ba. Hukumar Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da ta da tarzoman yaƙi a jihar Plateau ba. Bata taɓa zargin sa ba. In akwai kuma a kawo jaridan. In akwai a kawo. Yawa. A yankin Yalwan Shandam akwai lokacin da Sheikh Sama'ila da suka je ina, suka je yin wa'azi, aka zo aka buɗe wa mutane wuta, aka harbi mutane bila adadin. A lokacin yana da dama, tsohon soja ne fa, ya iya harbin, shi ma zai iya sa a haɗa bindigogin tokan aje a surama, amma wallahi bai haka ba, ƙara aka yi akan a nema mana hakkin mu. Wannan fa shine tarihin Ahlus sunna a Najeriya. Ahlus sunna da a wasu ba su taɓa ɗaukar makami akan wani ba. Kuma duk wanda zai ɗauki makami akan ko Kiristocin Najeriya ko musulman Najeriya, wallahi Ahlus sunna mu muke tasowa mu kalubalance shi. Fitowar Muhammad Yusuf, su waye suka kalubalance shi? Malaman Ahlus sunna. Yawa, mun ji idan an munafunce mu ya shigo cikin mu, ya mana dodorido, daga baya ya kwashi ɗalibai, amma mun bar shi. Sheikh Jafar ya yaƙi fikirarsa, Albani Zaria ya yaƙi fikirarsa, Dr. Idris ya yi muƙabala da shi, Professor Isa Ali Pantami ya yi muƙabala da shi, malamai da yawa, Sheikh Abba Aji ya zauna da shi, ya masa nasiha, ya ja masa kunne akan abin da yake so yi, amma bai fasa ba sai da yi. Wanda ya gwada yana cikin mu ne? Wala baya cikin mu. Dan mu baki da mu ba ne wannan. Yawa, ka ji wannan? Amma duk da wannan na Masussuka sai dai mana rashin adalci da sunan wai mu ne muke tada fitina. Allah ya la'ane ka. Wallahi Allah ya la'ane ka.
Amin.
Yawa.
Saboda haka tarihin tafiyar sunna a Najeriya da tafiyar Izala, wallahi tallahi ba tarihi ce ta tashin hankali ba. Kowa ya koma ya je ya nutsu ya gani. A ce tsohon soja a yi atakin ɗinsa, a harbe masa magoya bayansa, a harbi ɗalibansa, amma ya ƙi ɗaukan makami, zai fa iya, zai iya fa. Kuma yana da yara a cikin gidan sojan da za su iya mara masa baya, amma wallahi bai haka ba. Kawai ƙara yi akan abi mana hakkinmu. Haka ya zo Sheikh Ismail Idris ya zo yana kuka mutanen da aka kashe su. Yawa. Aka yi ƙara Jeremiah Hussein suka ce za su ɗauki da su mene, dole za a ɗauki mene, dole za a ɗauki mataki. Yawa. To wayannan abubuwan ka gani sun faru. Amma duk da haka ba da mana adalci ba. To ya kamata ka gane wancan setup ɗin da aka tura shi na bidiyo ya yada duniya na masussuka a lokacin shi ma da ke aiki yake yi wa kafirai, kuma so yake a rusa musulunci lokacin sai ya shirya ya shiga Kano. Ka gaya mun wani tashin hankali aka yi a Kano. Ka gaya mun wani Kirista aka hana shi zaman lafiya a Kano. Maguza wanda suke jihar Kano masu amfani da yaren Hausa, ka gaya mun wanda ya hantare su. Ka faɗi wanda ya hana su kasuwanci a Kano. Ka faɗi mutum nawa aka kashe. Babu maguzawa a cikin Kano malam? Akwai wanda ya hantare su? Akwai wanda ya hana su zama a Kano? Mutum nawa a cikin Kano waɗanda suke nan kafirai ne suna nan suna kasuwancin su? Waye hantare su? Waye zage su? Waye hana su yawo a jihar Kano? Akwai Turawa, akwai Chinawa suna nan da kasuwancin su. Waye zage su? A jihar Kano fa malam, in ban da mu waye isa yi ma? Haba malam, wallahi malam rashin adalci ba ya kai inda ya kai. In ban da an raina mana hankali, waye isa yi wannan abun bayar bawa a zauna lafiya? A jihar Kano fa aka zo aka ibi ƴaƴan mu ake sai da su kaman tumaki. Kaman tumaki. Haka aka zo aka kama inyamuran da suke sai da ƴaƴan musulmi suna tafiya da su kudu. Amma dan Allah ka gaya mu mutum ɗaya tak a jihar Kano da ya farma inyamuri a Kano saboda wannan abu. Kana ganin wannan abin zai faru a kudu, a yankin Laraba, a yankin Yarbawa ba su kashe musulmi ba, ba su kashe Bahaushe ba? Kana ga zai faru? Su wa'annan inyamuran ka isa ka je yankin su ka ebi ƴaƴan su ka sayar, ba su kona ku ba? Amma duk da wannan, duk wannan na masussuka da yake zindiki ne. Da yake zindiki ne, sai da ya mene, sai da ya ɓoye wa'annan abubuwan, ya yada farfaganda na mene, da sunan cewa wai hanyar zaman lafiya. Rigimar da babu ita mai kawo maganar zaman lafiya. Kenan kana so ka tada rashin zaman lafiyan, ka zamo ambassador na zaman lafiya. Shine ba da magana, shine magana ba wani abu ba. Yawa, shine magana ba wani abu ba. Allah ya sawake. So saboda haka wayannan abubuwan dole ne, dole ne malam, dole ne ya kasance wallahi tallahi mu kalle su da idon basira da abin da ya dace. Yawa, saboda haka al'ummar Najeriya su zama masu hankali, su zama masu sanin ya kamata, mu zama masu hangen nesa. Yawa. Babu da abin da za mu yaki Trump da shi, amma idan ya shigo muna daidai da shi. Wannan shine. Yawa. Ba za mu bari ya mana abin da ya ga dama ba. Musulunci bai koya mana wannan kaskancin ba. Yawa. Shine. Dama shi musulmi kullum kun fi duniya ka annaka garibun aw abiris sabil. Ka zamo a duniya kaman mene? Kaman wato ainihin matafiyi ne ko kuma wanda ya zo wucewa ta kan hanya. Ka zamo kaman bako. Mu baki ne. Wanda matafiyi yana da wajen zama ne, ka share waje zauna ne. To kullum muna jiranta ne mutuwa in ta zo fa lillahi alhamdu, Allah ya sa mu tafi da imani. Shine kawai. Shine gaskiyar magana. Saboda haka kuskure ne abin da musulmai suke yi na wannan tsoro a cikin zuciyarsu. To yanzu kan kuma wani wai har wani a social media wai har to bari ya yi ƙoƙari ya ci abin da ya tara kafin a fara turo bama bamai. Lalacewa kawai mala. Tir yawa tir. Wallahi har ga Allah bari ga maka, akwai wanda cikinsa ya dura ruwa yanzu, akwai wanda sai da ta shiga bayan gida saboda wannan magana. Yana ganin kawai ai to America ta dammara kaza, ta dammara Syria, ta dammara Afghanistan, ta dammara kaza, ta dammara kaza. Kai musulmi ne. Musulmi baya tsoron kowa. Musulmi baya tsoron kowa. Yawa. Ka wanda da tabbatar maka da ta'addancin me? Ta'addancin America. Irin ta'addancin da take yi wa ƙasashen musulmi, yadda ta shiga ta fasa Sudan da ta'addanci, kuma ta zo tana yakan mutane da sunan su ne yan ta'adda. Alal ita ce ƙasa mafi ta'addanci a duniya number 1. Yawa. Ƙasa mafi zalunci number 1.
America. Yawa. A yi magana na zalunci ba bincike ba komi, ka zo kana faɗan maganar banza wa mutane. Yawa.